Abba Kabir Yusuf Gida Gida ya kira manyan 'yan kasuwa, kuma sa'annan ya tattauna da su akan wannan rusau ɗin da ake yi. Domin yana ganin akwai inda mutane suka rushe ba bisa ka'ida ba, akwai inda ba ce a rushe ba, amma wasu mutane sun je su rushe. Kuma sa'annan ya kira wa'annan 'yan kasuwa ne domin tattauna da su akan filin da Ganduje ya siyar da kuma abin da ya wajen filin. Domin cewa shi Ganduje ya ce filin nan ba wai sai da shi ya ba, gidan sarauta ne suka kira shi, kuma sannan su suka ba da izini a sai da wajen nan. Amma Abba Kabir Yusuf Gida Gida ya ƙaryata wannan magana, domin ya nuna hujjoji da kuma takardu na ƙaryata Ganduje da kuma abin da ya faɗa ba daidai ne ba. Domin Abba Kabir Yusuf yana ganin cewa ya rantsuwa da Alkur'ani domin zai kare haƙƙin mutane, kuma sannan ba zai ci amana ba. Hakan ne yasa yake aiki hannu biyu, kuma sannan yake cewa ba zai ƙyale duk wani mai laifi ba. Kuma sa'an nan ya kira nan 'yan kasuwa ne domin a ƙara bunƙasa kasuwanci a cikin jihar Kano. Kuma sa'an nan ya ce matasa su bawa manya kasuwanni, su ma akwai inda za a buɗe musu su bunƙasa nasu, nan da wani ɗan lokaci su ma nasu zai bunƙasa, kuma sannan ya zama kamar nau'in can su ma, kamar lokacin da aka buɗe musu lokacin na sabo, yanzu kuma ya tsufa, kuma sannan kowa ya san kasuwanni. Domin tabbas matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Tabbas mutane akwai wanda suke zagin Abba Kabir Yusuf Gida Gida domin irin wasu ɗin da yake suna ganin kamar yana taɓa al'umma. Amma shi ya ce ta abin da yake tabbas adalci ne, kuma sannan doka ce ta biyu da kai, kuma sannan duk inda ya rushe mutane suka siya ba daidai ba. Domin ya fito magana ya ce duk wanda ya sai fili kuma sa'an nan aka ba shi shaidar takarda, ya kawo takardar, shi kuma ya ce zai dame da kuɗinsa. Amma ba a samu ba, domin me? An sai musa fili ne ba bisa ka'ida ba, kawai an kawo fili an siyan ma ba tare da takarda ba, ba tare da izinin kotu ba, ba tare da komai ba, kawai kaya zube mutum ya sai fili, kuma sa'an nan ya zuba dukiyarsa ya gini. Kuma sannan kafin Abba Kabir Yusuf Gida Gida, ai sai da ya gaya musu idan har ya hau tabbas zai yi rusau. Kuma sa'an nan sai da ya gaya musu duk wanda yake gini fa wanda yake kuma sa'an nan sai da ya gaya musu duk wanda yake gini ba bisa kan ka'ida ba tabbas ya dakata, idan ba haka ba tabbas idan ya hau zai duba ya gani gidanka ya cancanta a rushe ko bai cancanta ba. Idan har ya cancanta wannan ginin naka, tabbas za a balangwaje.